Ko kun taɓa tunanin me yasa idan za a yi misalin girma, ɗaukaka da isa a duniya ba a taɓa yi da Afirka, sai dai Turai da ƙasashen fararen fata? Me yasa kuma a kullum idan za a yi kwatancen ƙasƙanci da talauci sai dai a yi da Afirka da ƙasashenta? Wannan ya samo asali ne daga wani mummunan makircin da Turawa suka shirya a wani zama da suka gudanar a babban birnin Germany, wato Berlin, a shekara ta 1884 da kuma shekara ta 1885, wanda Firaministan wannan ƙasa mai suna Otto von Bismarck ya jagoranta. Sun tsara munanan manufofi domin durƙusar da Afirka tsawon karnuka masu zuwa, waɗanda zan kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, wato tun daga kashi na farko har zuwa na ƙarshe. Amma fa ku sani, waɗannan bidiyoyi suna da matuƙar mahimmancin da ya kamata kowanne ɗan Afirka ya kalle su duka. Don haka ne ma na ware musu rukunin su daban, wato folder guda, domin jin daɗin kallon ku. Idan kun shirya, to ku saurara ku ji. Turawa sun yi imanin cewa idan kana so ka dakatar da Afirka daga zama mai ƙarfin iko da faɗa a ji a duniya, ba wai za ka yaƙe ta bane da makami. Za ka tsara wani shiri ne wanda ya fi wannan aiki. Sababbin dabaru, ba wai iya a takarda ba, ba kuma a furuci ba, sai dai a aikace. Kana buƙatar haɗin gwiwa da kuma ɓoyayyun manufofi waɗanda za su ci gaba da durƙusar da ita tsawon ƙarnuka. Manufa ta farko ita ce farraka tsarin siyasa da zaman lafiyar Afirka da kuma tabbatar da cewa bata ci gashin kanta ba har abada. Jagoran wannan zama ya fara yi wa abokan cin mushensa Turawa bayani kamar haka: Dole ku tabbatar da cewa kan Afirka bai taɓa haɗuwa ba. Ku tabbatar da cewa ta ci gaba da rarrabuwa tsakanin ƙabilu da addinai. Duk lokacin da suka fara ƙoƙarin yin aiki tare, ku tunatar da su tsofaffin ƙorafe-ƙorafensu akan junansu na baya. Ku fama musu ciwukan da suka daɗe da warkewa. Ku ci gaba da ƙyasta wutar rarrabuwar kai a tsakaninsu. Ku sanya rigingimu na dindindin a tsakanin iyakokin ƙasashensu bayan mun ba su 'yanci. Duk lokacin da suka yi taku ɗaya zuwa gaba domin su ci gaba, ku tabbatar sun yi taku biyu baya domin su durƙushe ta hanyar sanya su yakar junansu a koda yaushe. Ku zabar musu shugabanni waɗanda za su bauta wa bukatunmu, ba mutanensu ba. Ku nemo waɗanda suka fi kowa rashawa da sauƙi gare mu wajen sarrafawa, waɗanda suka fi fifita dukiya da matsayi sama da adalci da ci gabansu. Sannan sai ku kwaɗaita musu mulki idan suka yi alkawarin yi mana biyayya. A zahiri ku bar su su dinga gudanar da zaɓuɓɓukansu, amma ku tabbata ko kuka zaɓa musu shugabanni daga cikin 'yan takarkarin da suka fi kowanne rashin cancanta. Ku bar su su kaɗa tutocinsu, amma yayin da suke bauta ga ƙudurorinmu da suka sanya hannu cikin sirri. Ku zuba wutar rikici a yankunan su mai, kuma ku tuhume su da ƙin son zaman lafiya yayin da kuke sayar da makamai ga 'yan ta'adda domin yakar su. Ku ɗauki nauyin ƙungiyoyinmu na agaji, wato NGOs, domin tafiyar da tsarin demokaradiyyar su, kuma ku kira hakan taimako daga tushe. Ku musanya kundin tsarin mulkin su da wanda muka tsara musu ta hanyar amfani da wakilanmu a matsayin masu sanya idanu domin wanzar da tsarin da ya daidai da na duniya. Ku kira hakan da ci gaba, amma ku tabbatar kun cika wannan kundi nasu da bukatunmu. Wannan shine kashi na farko. Idan kun san kun ilmanta da wannan bidiyo, to ku yi following backup account na Ɗan Afirka wanda ne tagging a rubutun da ke haɗe da wannan bidiyo, sannan kuma ne mentioning ɗinsa a bio da ke saman wannan shafi. Bayan haka kuma sai ku sharing wannan bidiyo, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan ku jira kashi na biyu. Sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.